Malam, da yake ka fito daga birnin Kano, wannan wurin ka lura da ba da amsan, domin wannan tambayan ta shafe ku misali mutanen Kano zuwa ga sauran 'yan ƙasa Najeriya. Kwamishinan 'yan sandar jihar Kano ya roƙi al'ummar birnin Kano da cewar su daina ɗaukar doka a hannu, musamman daidai lokacin da aka kama musamman masu ƙwacen waya da yake suna mummunan zalunci, sai su kashe mutum. Ko safiyar yau ɗin nan sun sassara wani a kuma suka tafi da wayar.
Wallahi, wallahi,
To su kuma mutane idan aka ga wanda ya yi wannan abu, saboda zaluncin da suke ya munana, su ma ana kashe su ko kuma a yi wani abu na kusa da kisa.
wallahi haka.
Sai shi kwamishinan 'yan sanda yake roƙo cewa su al'umma ɗin su daina ɗaukar doka a hannu, su riƙa kai rahoto ga su jagorori ko a kama mutum a kai shi ga jagorori, su kuma za su zartar da hukuncin da ya dace ga irin waɗannan marasa ji ko azzalumai ɗin. Malam, me ka fahimta daga wannan roƙo na kwamishina, sannan kuma me kake fahimta daga irin su kansu al'umma, irin matakin da suke ɗauka?
To gaskiya da kunne na na ji rahoton mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, ban riƙe sunansa ba amma na san nisbarsa mutumin garin Gumel ne.
Na'am.
Eh, ban riƙe sunan shi ba. Na ji wannan roƙon nasa kuma na ji waɗannan maganganun nasa. Kamar jiya ne ina kan hanyar tafiya nake saurara a rediyo. Kuma na ga yanayiyyuka a irin social media na abubuwan da suka fara faruwa a jihar Kano. Na ga abin da ya faru a unguwar Kabuga. Na ga abin da ya faru a shataletalen shiga hanyar asibitin Nasarawa na wasu ɓarayin waya da aka kama da kuma irin matakan da aka ɗauka a kansu. Na ji kuma rahotanni na kafafen yaɗa labarai. Sannan a gefe ɗaya su kansu masu aikata ta'addancin, abin taɓa zuciya, ba yau ba, ba gobe ba, jiya ba, ba bara ba. An daɗe ana aikata waɗannan abubuwan. Har a kwanan nan ma na ga shafin mai magana da yaren rundunar 'yan sanda jihar Kano sun saka irin matasan da suke wannan aikin. Wani ma an ɗauko shi ana hira da shi bayan ya bi matar ya ƙwace mata waya, ya ƙara binta da jariri ɗan kwana 40 a bayanta ya sari jaririn. Ka duba ka gani.
Inna lillahi wa inna inna lillahi wa
Jariri ɗan kwana 40 wai kuma ya sari jariri.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Yana cikin abokanansa da aka kakkamo tare, shi ba irin fito da shi a interview ɗin ba, su abokanan suke cewa a'a ga wanda ya fi mu rashin mutunci nan, ai interview ɗinsa jariri ya sata, ya sara.
Yasa eh.
Jariri ya sara. To kaga wannan abin ya kai maƙura cikin tashin hankali. Wannan magana ta mai girma kwamishinan 'yan sanda tana da goyon baya a cikin addini. Domin duk lokacin da aka ce al'umma za su ɗauki doka a hannunsu, to consequences ɗin da suke biye da wannan sai ya zo kuma ya damu al'ummar. Kaga dai na farko za a iya farwa wanda aka sani da wanda ba a sani ba.
Na'am.
Wanda ya tabbata ɓarawon ne ko wanda bai tabbata ɓarawon ba. Na biyu, haka kurin idan an samu saɓani tsakanin wane da wane zai iya masa ihun ɓarawon waya.
Eh, musu ihun ɓarawon waya.
Shikenan a zo an tusibu qauman bi jahalatin, a zo a afka mutane ba bisa ga sani ba.
But
Wani ma kuskure ne za a iya zuwa wucewa, kuna tafi yanzu kawai sai ka zo wucewa hannunka garin kuskure sai ya daki aljihunsa wayarsa ta motsa. In ka gamu da wani mara nutsuwar, wani fusataccen sai ce wayarsa za ka ɗauka masa.
Waya gaskiya.
Su kuma al'umma idan suka ɗabi'antu da wannan me zai faru?
Sai a kashe mutum kawai ko a ji mai ciwo a banza.
Sai a kashe mutum kamar yadda na gani a Facebook wani saurayi masha Allah an ce yana da kantinsa ma yana kasuwancinsa, kawai ya zo wucewa an yi ihun ɓarawon waya, ɓarawon waya, an buge shi ya mutu.
Ya mutu.
A Facebook na gani a tsakanin shekaran jiya ko shekaran jiya waccan. Lallai na gani, in mun tashi daga nan zan nemo abin nuna maka saboda gaba. Gashi nan an saka hotonsa an ce mutumin kirki ne, ba abin da ya shafe shi, bai kama da ɓarayin ba, kawai an yi wannan kururuwar matasa sun zo sun afka masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga akwai wannan. To shine illar ɗaukan doka a hannu. Kuma wannan shine dalilin da ya sa shari'a kullum take kiran mu mu talakawa wajibi ne mu bi shugabanninmu. To amma su kuma shugabanni da waɗanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ɗora wa haƙƙin kula da tsaron al'umma a hannunsu, to sai sun ƙara dage damtse.
Na'am.
Sai sun yi abin nan da gaske, sai sun tsarkake zuciyarsu, sai sun yi don Allah, sai sun yaƙi alfarma da cin hanci da rashawa da abin da bai kamata ba. A tsaya a yi daidai, a yi gaskiya, a hukunta duk wanda ya kamata. Su ɗauki misali da ƙasashen duniya.
Yanzu manya-manyan ƙasashen duniya irin su Amerika, irin su Ingila, irin su Faransa, irin su waye, duk wani wanda aka kama da laifi wanda ya tabbata laifi ne da yake ya taɓa rayuwar al'umma, za ka ga a idon al'umma ake bayyanawa a yi masa shari'a.
Malam, da yake lokaci gaskiya ya mana halinsa, kusan za mu ce lokacin ya tafi gabaki ɗaya. Ina kallo.